Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah, ina roƙon ƴan uwa, kamar yadda aka saba yi min sharing, a yi min sharing sosai ya kai inda muke buƙata ya kai. Wannan raddi ne kai tsaye na mutum guda uku da na ga sun zauna sun yi mana raddi. Amma raddin na ga ba cin mutunci, ba kausasan magana, sai dai wata magana guda ɗaya ce da ta zama kausasa a ciki. To amma kamar yadda suke cewa akwai girmamawa tsakaninmu, gaskiya akwai girmamawa. Amma dai za mu yi muku raddi daidai irin raddin da kuka yi mana insha Allah. Za mu danna mai magana na farko tukuna a cikinsu.
Qur'aniyun. Kuma wannan suna ma na Qur'aniyun ba ku dace da wannan sunan. In dai za ku na musanta maganar manzon Allah, wallahi ba ku dace da wannan sunan ba. Ku canza sunan. Saboda manzon Allah da kuke karanta Alƙur'anin sa, kuna karantawa ne kuna nuna cewa manzon Allah bai yi bayanin Qur'anin ba. Idan da akwai wani hadisin da ku kuka yarda da su daga manzon Allah, ku zo ku faɗa mana irin nau'o'in hadisan, ku ce a'a, mu muna da hanyar tantance hadisi wanda muka yarda da shi. Amma babu yanda za a yi a ce babu wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah, ko Bukhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, a kai da iya hadisi da iya Qur'ani ka yarda, a lokaci guda kuma kai ka zo kana fassara mana a hadisi a harshenka da son ranka, kuma kana son ka yi imani da abin da kai yake faɗa. Ina na manzon
To, ɗan uwa, kun ji maganar da ya a taƙaice. Malam Junaidu, kamar yadda ka faɗa, bai mu dace da suna a kira mu ƴan alƙur'aniyun ba. To gaskiya mu dama ba sunan mu ba ne. Mu sunan mu musulmai. Kuma ba mu da wani suna ko a gabansa ko a bayansa, wani suna da za a kira mu bayan musulunci ba mu da shi, sai dai mu musulmai ne masu bin Ƙur'ani kaɗai. Wannan shine sunan mu. Kuma kamar yadda ka faɗa cewa muna musanta hadisan Annabi, wannan son rai ne irin naka, kuma muna daɗa jan kunnenka cewa in baka san mabiya Ƙur'ani ba, ka zo wajen mu, mu mabiya Ƙur'ani, mu gaya maka. Ban yarda hadisan nan daga Annabi suke ba, ba musawa muke ba. Amma ni dai ban san wani mutum a ɗariƙa daga babba zuwa yaro ba wanda bai ƙaryata hadisin Annabi ba, ni ban san shi ba. Daga saman ku zuwa ƙasa ban san wani mutum guda ɗaya da ya musanta hadisan Annabi ba. Dukan ku ku yarda iyayen Annabi suna wuta ba, kuma hadisi ne ingantacce a cikin Muslim tun kan a haifi Shehu Tijjani. Da shekaru masu yawa aka rubuta wannan hadisan, kuma mutane suke amfani da wannan hadisan. Amma ku yanzu kun zo kun ce hadisin a ce baban Annabi da babar Annabi suna wuta ƙarya ne. To kaga ku ne farko masu ƙaryata maganar Annabi, don ku kun yarda hadisan ma na Annabi ne ku ƙaryata ta. Annabi na fitsari a bola a tsaye, hatta kai kanka na ji ka ka ƙaryata hadisi. Kuma kai ba wanda ya ce kana ƙaryata hadisin Annabi. Da na kusa da kai Abul Fatai, da na kusa da shi Nasiru Ado, duka na ji su sun ƙaryata hadisin da Annabi ya fitsari a bola, cewa ba ku yarda ba. To ga masu ƙaryata hadisin nan a kusa da kai, ku ya kamata a ce kuna ƙaryata hadisi, ba mu ba. Mu cewa muka yi ba mu yarda hadisan daga Annabi yake ba. Da haka wannan zalunci ne ka ce muna ƙaryata hadisi. Kwanan nan Makari ya fito ya ce duka hadisan nan zato ne, ba ni na faɗa ba. Kuma ka san ya faɗa, ya ce zato ne, ba tabbas, wa'inda suka inganta ma, sahihan hadisan ma ba tabbas a kansu. Ku ne kuke ƙaryata hadisai, mu ba mu taɓa ƙaryata hadisi ba. Cewa muka yi ba mu yarda hadisan daga Annabi yake ba. Kuma sai ka ce mun ce wai Annabi baya bayanin Qur'ani. Mu ba mu taɓa faɗar haka ba, har malaman mu. Annabi yana bayanin Qur'ani kuma mutane su gane bayanin. Amma ba wa'annan hadisan ne bayanin Alƙur'ani ba. Dan kuma tafsirai ne bayanan Annabi, ai akwai tafsiran da baku yarda da su duka ba, irin su na Abubakar Gumi. Ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce bai yarda da tafsirin Abubakar Gumi ba. In dai a yadda akwai bayan, in dai su ne bayanan, to ga malamin kuma ya ce bai yarda da shi ba. Kuma babban malamin ku Sheikh Ibrahim Inyas ya yi tafsiri. Shin bai yarda da tafsiran da aka yi ba ne da bayanin da Annabi ya ɗauko nasa bayanin? Yanzu akwai mutum guda ɗaya da zai rantse da girman Allah cikin ɗariƙa ya ce bayanin da Annabi ya yi na Alkur'ani shine bayanin da Shehu Ibrahim ya yi a cikin littafin Safi Riyadut Tafsir, shine a ciki?
Wannan son rai ne irin naka. Amma mu ba mu taɓa ƙaryata hadisi ba, ku ne kuke ƙaryata hadisi. Za mu je magana na biyu a gurguje saboda akwai saƙon yana da yawa. Saƙon yana da yawa, za mu je a taƙaice insha Allah ƴan uwa. Sai a taimaka mana da sharing.
Fahimtar Qur'aniyyun fahimta ne wanda suka zo da shi, wanda ba ta kan fahimta, ba ta kan tsarin addini. Sai da in ka riƙe wannan fahimtar, na farko, ɗan uwa, kalmar shahada babu a cikin tafiyarsu. Idan mutum ya zo da musulunta, me zaka ce mishi? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To su ba kalmar shahada dan ba shi Qur'ani. Sai daga ɗauko shahidallahu, kaga wani aya ne daban, ka sake ɗauko wa kafa billahi shahida Muhammadu rasulullah. To da ka hada kuma, ya zaka yi da yadda Allah kuma subhanahu wa ta'ala yake faɗin cewa muna sassako aya, ka ɗauko wani waje ka hada da wani waje, wannan Allah ya hana shi. Za ka dole bai yi kowa fahimtar manzon Allah. Kuma muna gaya musu da gaske, wallahi ba ma gaba da su, kuma ba ma faɗa da su, amma kuma ba mu tare da su, kuma ba mu yarda da abin da suke kai ba. Kuma idan aka ci gaba da kawo irin wa'innan shubahan da irin wannan musulmin, to tabbas za mu tanka musu, kuma a ilmance, kuma da izinin Allah za su je kasa. Domin da shubuhohi ne wa'inda wani ma ya
Yawwa, kamar yadda kace ba kwa tare da mu, mu ma ba ma tare da ku. Kwata kwata ba ma tare da ku, don asali ma mu daga cikin ku muka fito. Dan ka gane ba ma tare ba, mu daga cikin ku ma muka fito. To magana ba ma tare, dama ba ma tare. Kuma tankawa da kace kai, duka ku ukun da kuka haɗu a haka, duka goron gayyata ku ukun a haka, mu ta haɗu da ku a Sarki Zaki, ku ukun a haka, ni kaɗai, ku ukun duka, ku ukun da kuka haɗu, ku ukun ku haɗu, ni kaɗai ku haɗu, mun amsa maka. Babu kalmar shahada a Qur'ani. Duk la ilaha illallah da kake ka tsira, ka ba ka tsira ne kai. La ilaha illallah ta kai ka aljanna wajen yan izala? Kai fa kafiri da duk wannan la ilaha illallah da kake. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Kai imani da Allah da manzan Allah da Alkur'ani, ka zama musulmi. Ka zama musulmi in kai wannan imani, ka zama cikakken musulmi. Fa'alam annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ita ce babu a Qur'ani. Kai ka san Qur'ani da kake cewa wai da jahilci, akwai mai jahilci ma irin wanda ya a kusa da kai? Baka ji abin da Manir ya faɗa a jikin a wajen ka ba, cewa ma atakumur rasul, wai duk abin da annabi ya zo muku da shi. Kai baka gane jahilci ba ne wannan? Ga ku duk uku ba ku san bambancin ata da ata ba, duk kuna tare, ga ku nan a zaune. Yace wa ma atakumur rasul, duk abin da annabi ya zo da shi. Ata da ata suna da bambanci ba. Kuna zaune ma baka sani ba, ga jahili a kusa da kai, ko da kai ma ai da katan jahilin ne, baka san ma me ya faɗa ba. Ata amrullahi hal ata alal insani. Annabi sa ce inni abdullahi ataniyal kitaba. Ata da ata ɗaya ne? Sakar karu ma ko kuma san Qur'anin ba. Annabi Isa ce ni abdullahi ataniyal kitaba. Wannan tana magana cikin take magana kan fai'a. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi wal rasuli wal zil qurba wal yatama wal masakin wa bin sabili khayla yakuna dulatan bainal aghniya wa ma atakum rasul. Duk abin da annabi ya baku. In a ce ata, ata abin da annabi ya baku, ata abin da ya zo muku da shi, baka ma san bambancin su ba, kana kiran wasu jahilai. Goron gayyata bisa abin da ka faɗa, ku ukun a haka, rana ita yau ku tara mu tara da ku a gidan Sarki Zaki, ku ukun a zaune a haka, ku ukun a zaune a haka, ga goron gayyata an amsa da kace za ku in aka tafi haka. A'a, mu a hakan za mu tafi, ba za mu canja ba. To dan haka kar ka jira, ba za mu canja ba. To gayyata an amsa, ku ukun a haka, ran Lahadi mu tare da ku a Sarki Zaki. Ku gani. Tijjaniya da kace sabon abu, kwanan ta nawa Tijjaniyar da zuwa? Sa kwanan ta nawa da zuwa da Tijjaniya? Ba ce kun zo da sabon abu ba, sai wasu kuke gaya sun zo da Qur'ani. Sun zo da Qur'ani. Koma cikin Bukarin naka. Da annabi ya bai umarnin a ba da abin rubutu, mai Umar ya ce wa inda na kitabullahi hasbuna, akwai littafin Allah ya ishe mu, su ne mabiya Qur'ani tun farko, akwai tun kan a zo da Tijjaniya. Na amsa muku ƴan uwa, da Allah ya mun share din wannan bidiyon. Salamun alaikum.